Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam mai tambaya na farko yake cewa, malam, menene hukuncin kiwon doki a shari'ar musulunci?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Doki ya halatta a kiwata shi da manufar hawansa ko yin jihadi da shi. Don Ubangiji ta ce wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. So da haka an halicci doki don a hau, a yi ado, a yi amfani da shi. Kuma ya zo a hadisi akwai wanda idan ya kiwata dokin lada zai samu, kamar wanda zai yi jihadi da shi. Akwai wanda in ya kiwata shi zai samu wata biyar bukatansa ne, ba lada ba alhaki, kamar ya kiwata shi domin bukatansa, kamar ka mallaki mota ne za ka je wani gari da shi ko makamancin wannan. Akwai kuma wanda zai zama alhaki a gare shi, shine wanda zai kiwata shi don alfahari ko don saɓawa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yana da manufofi na ado da hawansa zuwa wasu garuruwa ko jihadi fi sabilillahi da sauransu. So kiwata shi ya halatta.
Ya ce malam, mahaifina ne ya rasu, kafin rasuwarsa ya bai wa yaransa maza fili cikin gidansa suka yi gini. Ya ce shin malam, idan aka zo raba gado sai an lissafa da wannan filayen da ya ba su ko kuma?
To in dai ya mallaka musu ne ya ba su su yi gini, ya za a lissafa? Ai duk wanda ya ce maka ka zo kai gini a nan na baka, ai ya baka hadda fili ne. Akwai ran da zai ce ka rusa wannan wajen ne ka bani fili na? Ai gini ba abun nan ba ne. Amma in shari zauna ne, wata yar bukka ne ba gini haƙiƙa ba, wani ɗan tanti ne ya zo yi a wajen, kaga wannan za a ce an baka ne wuri ne kai parking ko ka ajiye wasu kayanka. Amma mutum ne ƙaninsa sai ya zo ya ce ka zo kai ginin ka a nan, ai ya baka ne al'adance. Domin ba ran da zai zo ya ce to kai ka ɗauke ginin ka ka bar min fili na, ko kuma daga baya zo ya ce maka ka biya ni kuɗin fili na. In haka ne tun a farko za a yi shi. So abin da ya kamata magadan nan su bar wa wa'innan bayin Allah tunda sun riga sun yi gini, su ƙyale musu wannan wurin, su raba sauran filin da ba su yi gini ba gado.
Wanda ke cewa malam, ya ce na ga wasu limamai in sun ja sallar jana'iza sukan yi kabbara uku ne, na hudun maimakon su yi kabbara sai su yi sallama. Wasu kuma na ga sukan yi kabbara biyar. Ya ce shin malam, yin kabbara uku da biyar ɗin sun inganta ne?
Uku kan na fi ganin rafkanuwa ne na liman. Shi ya ɗauka huɗu ya yi sai ya sallame, amma ba inda aka ce ana yin kabbara uku a abin nan a sallan jana'iza. Daga huɗu ne yin sama, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas har zuwa tara, wannan za a iya yi. Amma huɗu dai su ne wanda aka yi ijima'i a kansu cewa in ka yi ya yi. So takaitawa akan hudun shi ya fi alkhairi akan ƙarawa, amma ragewa kan babu shi.
Ya ce malam, me hukunci wanda suke rantsuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma aradu?
To baya halatta, shi ne wanda ɗazun muka yi bayani cewa man kana halifan falyahlif billahi aw liyasum. Wanda za ka rantse, ka rantse da Allah. Amma wata ya ce ya rantse da Annabi, wannan ya yi shirka ne. Domin maza sun ce man halafa min ghairi llahi faqad ashrak. Duk wanda ya rantse ba da Allah ba, yi wa Allah shirka. Haka in ka rantse da aradu, aradu shine wannan tsawon, kaga shi ma ba Allah ba ne. Saboda haka in ka rantse ka yi shirka. So abin da yake wajibi mutum ya rantse da Allah.
Ya ce malam, ya halatta ina aikin kabu-kabu na kai Kirista coci ko kuma na dawo da shi daga coci?
To gaskiya mun sha faɗa ai cewa kai shi coci bai halatta ba, domin za ka kai shi wajen wata ibada ne wanda zai je ce Allah uku. Kaga kuma cewa Allah uku zagin Allah ne, ko Maryam Allah, ko Annabi Isa Allah, ko makamancin wannan. So duk abin da zai je yi wani abu ne na sabon Allah ko na shirka. To in dai ka san can zai je, bai halatta ka ɗauke shi ba. In ko ka ɗauke shi ne ya ce maka abin nan lugere kawai yake nan, sai ya ce ka sauke shi a coci, kaga shi kenan wannan kuma dama ba wai ka sani ba ne, ne ba yana riƙe da Bible ba ne. So saboda haka bai kamata ba. So dawo da shi kuma ba ka zo bakin coci kana neman fasinja ba, za ka dawo da su gida, duk ka taimaka ne. Amma in ka gan su a hanya ka ɗauke su, wannan babu laifi, domin gida ka kawo su ba coci ka kai su ba. Na'am.
Wannan kuma yana so ka yi jan kunne ne, ya ce muna tare da babban yayanmu, mahaifinmu ya rasu, yanzu ya kai shekara 10 ba mu raba gado ba, ya mamaye gidan da matansa da yaransa, mu ya bar mu gidajen haya, Malam, ka ja hankali akan abin da ya dace akan gado da kuma narkon da Allah ya yi, narkon azaba da Allah ya alkawari ga wanda suka wato suka kange daga raba gado.
To wannan kuskure ne kuma ana yin sa da yawa. Babban wa ko wani babba ya zo ya mamaye dukiyan gado ba a ba masu gado ba. Wannan haramun ne, kuma shi ma ya san haramun yake, kuma babu wani albarka da wannan dukiyan za ta masa. Ƙarshen ta za ta je ta ƙare kuma ya zo ya shiga wutar jahannama. Don Ubangiji ta'ala ya ce duk masu cin dukiyan maraya suna cin wutar jahannama ne, kuma za su shiga wutan sa'ira. Saboda haka ka tabbatar cewa wutar jahannama kake ci, kuma za ka je ka faɗa wutar jahannama ɗin. So abin da ya zama wajibi shine ka ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Ba wani albarka, abin da ya zo ya ƙare kuma ka shiga wahala tun a nan duniya kafin ka je lahira. Don Allah bai zai yafe maka wannan ba, har sai sun yafe maka, su ko ba su yafe maka ba. So gidajen da ka mamaye ka dawo musu da kayansu, suna gidan haya ka mamaye ko ina. A zo a riba gado, kowa ya samu haƙƙinsa. Allah ta'ala ne ya riba ya ba su, baka da wannan haƙƙin. In ka ci gaba da haka kai ma ba za ka ji daɗin abun ba, sai Allah ta'ala ya cusa maka baƙin ciki da ɓacin rai tun a nan duniya, kuma abun ya zo ya ƙare kafin ka je lahira. Kuma yan uwanka su zo su tsarge ka, su kama gaba, suna ta tsine maka, wannan tsinuwan kuma sai ta bi ka, domin da haƙƙi ne suke tsine maka. Saboda haka ka ji tsoron Allah, ka mayar wa masu gado gadonsu, masu haƙƙi haƙƙinsu, wannan shi fi maka alheri. A baka iya naka, ka yi addu'a Allah ya masa albarka. In Allah ya sa kai mai arziki ne, ko ɗan kaɗan ka samu sai ka yi arziki. In ko ba mai arziki ba ne, ko duka aka baka ba za ka yi arziki ba. Shi yasa wasu ma suke cewa dukiyar gado ba ta da albarka. Saboda ai arziki tun ran gini tun ran zane. Ko miliyan 100 ka gada, in kai ba mai arziki ba ne za ta ƙare. Ba rashin albarka ba ne, kai ɗin ne Allah bai kaddara maka arziki ba. Shi kuma wancan ko 100,000 ne, in Allah ya kaddara masa arziki sai kaga ta yi albarkan kuma ya arziki ta sababinta. To arziki a hannun Allah yake, ka ji tsoron Allah, a riba gado a mayarwa masu haƙƙi haƙƙinsu. Amma shekara 10 ba a riba gado ba, ai gado ka ana gama zaman makoki kawai a kama cuku-cukun ribawa, a biya ba su suka a har haɗa a riba. Wannan shine yafi wanda za a dinga yi wa juna albarka. Amma in ba haka ba to kullum ƴan uwanka tsine maka suke, kuma ba wata albarka da za ka yi a rayuwarka. Allah ya sauke.
Malam, sai masu addu'o'i. Daga ciki akwai wanda yake cewa malam mahaifiyarsa, iyalinsa ba ta da lafiya, yana roƙon malam da 'yan uwa a sanya ta a cikin addu'a. Da kuma wasu 'yan uwa da suka turo kwanakin baya cewa akwai musibar ta same su ta yawan gobara, ta yi ta sake, ana zargin ko shaiɗanun aljanu ne, su ma suna roƙon malam da 'yan uwa a sanya su cikin addu'a, Allah ya yaye musu wannan bala'in baki ɗaya.
Allah ya yi musu, Allah ya kare su daga dukkan masifa. Akwai sanarwa kafin mu rufe. Menene? Eh. Ya me yake? In za a raba me? Yan uwansa fa aka ce, ai kaga ƴaƴansa ne suka kawo ƙara kenan, ba suke magana kun? Ƴaƴansa ne suke cewa babansu ya ba wa ƴan uwansa fili ko ƴan uwansu? To ko ƴan uwansu ne, inda ya riga ya ba su, na ɗauka cewa ƴan uwan baban ne, kaga baffaninsu kenan. To ko da ƴan uwansu ne, in dai ce ka zo kai gini a nan, ai ya baka ne. Saboda haka sai a riba sauran, me matsalan? Su ma kila da sun kai su yi aure za a ce su zo su yi gini a nan. To ba su kai ba har baban ya rasu.
Malam, shi tambayarsa a nan shine sauran filin da za a raba, shin waɗannan da suke da gini a cikin gidan za a raba?
Shi ne ai hakan nake nufi ni ɗin ma. Abin da ya riban za su riba tare kuma. To ya za in an ce ba su riba ba, to wancan ɗin ya kai kiman gadonsa ne? Kila bai kai kiman gadonsa ba. Kaga me aka yi kenan? So abin da ya rage za su riba tare. Tunda wannan an riga an mallaka masa kuma suna sane aka mallaka. An mallaka masa, su ma sun sani tunda aka ce gini a nan, ai ba za a ce a rusa gini nan a ba da, sai dai in tun farko cewa ni na bashi aron fili ne ya gini. In baban ya shaida akan haka shikenan. Sai a ce to ku biya kuɗin fili gadon ku, amma in bai faɗa ba ai ya ba su ne. Allah ya sa mu dace. Ranan za ku yi haƙuri, ranar Lahadi da Litinin ba mu da karatu, amma daga Talata dai har zuwa rana a ce ko muna da shi insha Allah. Ranar Lahadi babu karatu, Litinin ma babu saboda wani uzuri. Allah ta'ala ya sa mu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.